Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari Kalisa ce ta zo sanye cikin abaya bulu mai tsada. Ina kwance a sama na sako a hankali ina tafiya da ƙyar. Kalisa tana ta kallo na ina sakowa a step. Ta ce, "Rumaila, wallahi ki rage son jiki. Ga kinan ras da ke, kin yi wani kyau da kiba. Kin ganki kuwa, amma ke kullum ban taɓa ganin ki da lafiya ba saboda kina da ciki." Dariya ne ina zama kusa da ita, sanye nake cikin doguwar riga ta atamfa ɗinkin masu ciki. Kaina ba ɗan kwali. Na ce, "Ke ganin haka, amma ina lafiya ga mace mai ciki?" Gaisawa muka yi, ta ce, "Ina bebin naki? Allah ya dawo da shi na faɗa masa abin da kika ce, tunda rashin kunya kike masa." Dariya Kalisa ta ce, "Kawo mun abinci, dama yunwa nake ji, idan na je gida sai na yi girki, na fi so kuma kawai sai abincin dare zan yi. Me kika dafa?" Na ce pounded yam ce da miya kwai, kuma ta sha nama. Kalisa ta ce, "Wow, abincin da mijina ya fi so kenan, zuba mun a flask kawai na tafi da shi na huta." Ki shiga kicin ki zuba mana da kanki. Bebin naki fa? Haba, ai kin san flask ɗinsa daban yake. Ke kin san ba zan baki nashi ba wallahi. Ai na san komai. Na san nasa na daban ne. Na ce har spoon ɗinsa duk daban ne. Babu abin da wani zai mun amfani da abin mijina. Duk na bebi na ne shi kaɗai. Kalisa ta ce, "Iya yi kya ji da shi. Ni ba zan iya wannan abun ba sai dai idan kar ya ci." Da kanta ta zuba a flask ta fito ta yi min sallama ta wuce. Ni ma fuskata na gyara, na yafa mayafina, na ɗauki jakata. Na ce da mai aiki na, na je shopping, yanzu zan dawo. Please kafin na dawo ki ƙara gyara a ƙasa. Sama na gyara komai. Ta ce, "To, a da lafiya hajiya." Gilas ɗina mai tsada na maka a fuskata. Na shiga motar Fuad baƙa ƙatuwa. Ni ke driving, na je na siyo abin da nake buƙata, sannan na kira Fuad. Na ce, "Ka tashi na biyo na ɗauke ka ko na wuce gida?" Yanzu sai da kika yi driving bayan na hana ki? Na ce ki bari sai kin haihu ko? Akwai abin da na damu zan siya ne shi yasa. Zo ki ɗauke ni to. Ofis ɗinsa na shiga, ina mota ya fito ya same ni. Sanye yake cikin kaya, ƙananan kaya masu kyau. Shigowa ya muka wuce gida, ina driving yana tsokana tawo mai ciki. Ko kunya ba kya ji, kowa ya san kina da ciki amma kike fitowa. Ban kula shi ba saboda na saba da tsokanarsa kullum. Ya ce, "Wai yanzu ya zan yi idan kin haihu, sai an yi 40 tukunna za ki dawo wajena?" I na ba shi amsa. Ya ce, "Wallahi kuwa akwai ƙura a ƙasa. Ni dai kawai ni babu ruwana, a bar min ki a gidana. Wannan ai duk al'ada ce, ba dole ba ne." Saboda na ƙara kular da shi na ce, "Tab, to ai ba wajen Umma zan zauna ba, iya ta ce a wajenta zan zauna kuma sai na yi 40." Ya ce, "Wallahi ki ma bar wannan zancen." Muna ta surutu har muka je gida. Tafiya na ja, rayuwa na gudu, ciki na ya cika wata 9, kullum kullum sa rai nake yi da haihuwa. Fuad ma baya fita ya nisa gudun kar a samu matsala. Yau kuma Asabar, Abi ya tura Fuad Lagos zai yi wani meeting, zai wakilce shi. 7 ya bi jirgi, ya ce da wuri zai dawo. Sai da ya lallaba ni saboda na tashi bana jin daɗi, shi kuma tunaninsa tunda kullum haka nake bai kawo komai ba. Kuka na sakar masa da ƙyar ya lallashe ni ya tafi. Ciwon baya da mara ne takura min. Na ji abun ba sauƙi, kawai na kira Umma na faɗa mata a waya. Ai kuwa sai ga ta ita da Fadila a mota. Fadila ke driving, na haɗa kayan da na tanada na haihuwa a wata jaka katuwa ta 'yan gayu mai tsada. Kana gani ka san 'yan gayu ne, kuɗi kuma ya zauna. Umma ta kalli jakar ta ce, "Haihuwar fari kenan. Ba a san kan naƙudar ba har wani kyale-kyale ake yi." Na ce, "Umma, ayi sauri kar na haihu a mota." Muna hira da Fadila, Umma ta ce, "A ba naƙuda kike yi ba. Idan ta zo wannan maganar ba za ki iya yin ta ba." Private hospital inda nake zuwa awo can muka je. Bayan an duba ni ta ce haihuwa ce amma ba yanzu ba sai yamma. Gado za a baku. Ɗaki na ni kaɗai da ke abin na kuɗi ne, ko ina sai ƙamshi. Kamar jira ake a bani ɗaki, sai ciwo gadan-gadan ya taso. Marata na riƙe ina bubuga ƙafafuna. Umma ta kalle ni. Shiru dai bana iya magana.
Fadila tana gefe na ta ce ciwon ne ya dawo ko kula ta ban yi ba. Dan kwalina na zame na mika wa Umma. Bana magana. Na fara washi Umma. Umma ta ce sannan da zaki yi. Na ce wacce zan karanta? Umma ta ce komai ma. Zamewa ne na sako kasanta na zauna ina cewa Umma kira min iya. Ciwon nan ba na tashi ba ne. Dama ai na faɗa mishi. Umma ta ce ai Rumaila har yanzu baki fara komai ba tunda kika iya magana. Na ce nan duk ban yi komai ba. Fadila ta ce sosai. Na ce to kawai mutuwa zan yi in dai ciwon da nake ji kaɗan ne, nan gaba akwai wani, ke ce akwai tafiya. Kawai lahira ta tazo. Umma ce ta kira iya ta mata bayani. Iya hankalinta ya tashi ta ce ba ni Rumailan ko ba ta hayyacinta. Umma ta miƙa min waya. Na ce iyata, na fashe da kuka. Iya ta ce Rumaila ya jikin? Ba kuka zaki ba, da ake yi. Na ce iya sai dai Allah ya sada mu a Darussalam. Iya Allah sarki uwa sai ta goge hawayenta, hankalinta ya tashi ta ce ko dai na zo ne Rumaila? Na ce iya ki taho na ganki. Iya ta ce ga nan insha Allahu. Ai iya mijinta ta sanarwa kawai yayi mata bikin a jirgi ta zo shaf shaf. Asibitin ta wuce direct a taxi. Umma Fuad ta kirawo, yana cikin mutum ya nemi excuse ya tashi ya fita. Umma ya kira ta ce muna asibiti farmai da nakuda sun ce haihuwa sai nan da magariba. Hankalin Fuad idan yayi dubu ya tashi. Ina Rumailan? Umma ta ce ga ta, yace ba ta wayar ko ba za ta iya ba. Umma ta ce ga Fuad. Lokacin ciwo ya murɗa tun ina daurewa sai na kasa na fashe da kuka ina cewa zan mutu. Ina ta birgima a saman gadon. Idan na gaji sai na sako ƙasa. Sai da ya ɗallafa sannan Umma ta kira Fuad ta bashi, sai kuma ya ji ni ras. Muka gaisa na ce na ji sauƙi kar ka damu. Ya ce to, kafin ya rufe baki ciwo ya dawo, nan na ƙara sakin ihu ina ya dawo. Fuad dannewa ya koma mitin ɗin. Da ƙyar sallami kowa, gashi tiket ɗinsa sai ƙarfe 6 zai same shi. Ya yi da hanyar da zai yi domin ya samu amma ina ya kasa, sai faɗa yake ta yi shi kaɗai. Ko minti 5 baya yi sai ya sake kira ya ce Umma ya jikin nata, ta ji sauƙi har yanzu bata haihu ba. Ina asibiti ina ta gumurzu har yamma ban haihu ba sai wurin ƙarfe 5 da taimakon likitoci na haifi ɗana namiji katon gaske kyakkyawa. Na sha wahala sai bayan na haihu an gama komai har jaririn iya ta yi mishi wanka, ni ma na yi wanka na canja kaya. An haɗa min ti mai kauri. Ina gama shanyewa jini ya ɓalle min. Hankalin kowa ya tashi na ganin jinin da yake zuba ba kaɗan ba. Nan likitoci suka fara aikin sa a kaina, da kyar aka samu ya tsaya. Wurin magarba aka game min komai. Na ɗan farfaɗo. Iya ta sake min wanka na shirya na canja wasu kayan. Jiri yana ɗauka na ɗakin hutu suka canja min. Bayan sun yi bincike da gwaje-gwaje suka ce dole sai an ƙara min jini leda 2. Umma ta yi wa 'yan mazan gidan waya duk suka zo aka dinga gwada su. Duk babu wanda ya zo ɗaya da nawa saboda na A+ ne. Sai Islam. Lafiya ƙalau yake amma leda ɗaya suka ce za su ɗiba. Suka ɗiba shi ma ya fito. Lokacin Fuad ya dawo dama ya san komai suna waya da Umma. Ya yi zuru-zuru ya faɗa tunda ya tafi babu abin da ya iya sawa a bakin shi. Tare da wurin abinci ya wuce ya ci ba don yana so ba saboda kawai ya je a gwada shi. Malt ya sha da fresh milk ya wuce wajen aka gwada shi aka yi sa'a shi ma A+ ne irin nawa da na Islam. Nan take aka ja nashi. Yayi su bar shi ya shiga ya ga lafiyarta amma suka ƙi yarda. Zama ya tare da zuba tagumi. Ya gaji ya koma masallaci ya sallah ya zauna yana ta addu'a har da guntun hawayen shi Allah ya ba Rumailan shi lafiya. Ko ta jaririn bai bi ba yana masallaci aka ƙara min leda ɗaya. Ai kuwa ina jin jini a jikina na ji wani ƙarfi. Da kaina ne wanka amma da ruwa mai ɗan ɗumi-ɗumi. Haka ne wanka na wanke jikina tas har gashi na sai da na wanke saboda duk ƙyanƙyamin jikina nake ji. Sai da na gama na fito na ɗauko sabon brush na zuba zan yi. Umma ta ce ikon Allah Rumaila da iya shirya ka. Kamar kin san haka za ta faru komai kin zo da abinki. Murmushi ne na ce ai dama ya kamata ka dinga tunani iri-iri. Bayan na fito suna kallo har da ɗan shafa man jariri a ƙafafuwana da hannayena. Na ɗauko turaruka na ina shafawa sama-sama. Su dai sai kallon ikon Allah suke yi. Iya ta ce wai don ubanki Wa kike yi wa kwalliyar nan ne kina jego? Ni dai ban yi magana ba. Na ci gaba da shiri na, na ɗauko doguwar riga ta atamfa sabuwa dal maroon colour na saka ta. Har gashi na sai da na taje, na ɗan shafa mai mai sama sama na tifke. Na gama komai na hau gado ne kwanciya ta. Umma ce suka wanke sauran kayan da na ɓata. Ta tafi da su gida, sannan da ta je gida ma ta saka su a mashin ɗin wanki ta sake wanke su. Fadila kuwa lafiyayyen farfesun kaji ta kwaso min. Suka Lisa da su Rabi sun zo. Rabi tuwon shinkafa ta kamiyar kuɓewa ta sha kifi. Shi na ci saboda yanda na ji ya burge ni. Rabi ta ce, ya jiki Rumaila? Amma kamar baki ba, har da wani wanka kina gyarawa daga haihuwa. Murmushi ne mata kawai. Ni na matsu na ga Fu'ad saboda shi duk na gyara jikina saboda bana son ya ji ni wata iri. Ya ji wani yanayi a jikina. Na fi son ya shaƙi ƙamshi mai daɗi. Mai wanke toilet ce ta zo ta sake wankewa ta sanya kayan ƙamshi. Ɗakin ma aka ƙara gyara sai ƙamshi yake yi. Jariri yana ta baccinsa cikin kayan sanyi farare masu matuƙar kyau da tsada. Fuad ne ya siyo su tun ciki na yana wata 7. Sai ƙarfe 9 lokacin da ta ce zai iya shiga ya gani, amma mata su an bar su shiga. Lokacin daga ni sai iya sai Kalisa su ne za su kwana tare da ni. Likita ta kira Fuad ta ce zai iya shigowa, ya dinga hararar likita yana tsaki yana ta bala'i kamar zai kashe ta. Ya ce kuma wallahi daga wannan ba zai sake kawo matarsa wannan asibitin ba. Na haka dinga ba shi haƙuri. Ya ce ko asibitin gwamnati ne idan na nemi alfarma ai za a bar ni ko ta windo ne na leka na ga matata. Har shugaban asibitin sai da ya ba shi haƙuri sannan ya haƙura ya ja tsaki ya shiga. Shi kuwa mai asibitin ya jawo wa sauran ma'aikatan kunne sosai. Fuad ƙofa ya buɗe ya shigo da sallama yana fargaba halin da zai same ni. Sai ya ganna a zaune sosai. Na ce wa iya miƙo min yaron na shafa masa turare. Iya ta ce iye Rumaila ba kunya ko? Baki na turo na ce iya ko da ganin kirki ban wa yaron nan ba. Iya ta miƙo min, na yi bismillah na karɓa abina na buɗe turare ina shafa masa a kayansa. Fuad ya sallama ba mu ji ba ya tsaya kawai yana ta kallo na da jariri yana murmushi. Iya ta ce Fuad ashe ka shigo. Ya ce iya ina ta sallama ba ku ji ba. Dubawa ya gaida iya, Kalisa ta gaida shi suka miƙe tare da iya suka fita. A gefe na ya zauna tare da ɗaura kansa a kafaɗata. A raina na ce da na zauna ban yi gyara sosai ba. Ai sai ka ga mai gida yana gudun ka. Fuskarsa na shafa na ce sannu da zuwa daɗi. Dariya ya ce yauwa momi ya aiki? Alhamdulillah. Ya bani labarin aikin da zuwansa da hana shi ganina da aka yi. Ya ce kin sha wahala ga idonki nan duk sun kumbura. Na ce kuka na ci, na sha wahala mutuwa ce kawai ban yi ba. Dama haka haihuwar take, kai Allah ya raba mu da ita. Wari ya dariya ya ce to ai next year za a ƙaro mana mace. Da sauri na cewa, na ce wallahi ba zan iya ba. To bari ka ji likita mata ce sai na yi shekara 7 sannan zan sake haihuwa. Mahaifata tana buƙatar hutu. Sannu sarkin ƙarya, an ce miki duk abin da ake ciki likita bata gaya mun ba. Ta ce ƙalau kike lafiya sumul. Na ce to na rantse da Allah ba zan sake haihuwa da wuri ba. Ko kana so ko baka so dole a zabga min allurar family planning. Na gama magana da likita. Fuad ce ni ban yarda ba, ai sai da amincewar miji ko? Ba sai a miki ba na gani. Cewa na yi tab, wa za ka yi wasa da rayuwa? Ba fa zai yiwu ba. Wallahi irin wannan uwar wahala haka, da na san haka abin yake ai da na ɗau mataki a kanka tuni. Fuad yana ta kallo na ina ta masifa ina bala'i. Ya ce ni dai gaskiya nan da shekara 2 ki ƙaro min yarinya. Kuka na saki sosai. Ya ce ke me ya haka? Na dago ina kuka na ce kai ne fa kace sai an sake haihuwa nan kusa. Fuska ta leƙa yana dariya ya ce to yi shiru sai sanda kike so zaki haihu wasa nake miki. Lokacin na goge hawayena na miƙa mishi jaririn. Ya karɓa ya mishi addu'a sosai. Ya ce kin mishi addu'a? Na ce i. Abinci bakin ci? Na ce na sha fresh milk. Shayi ga tuwo nan ga farfesu Fadila duk sun kawo zan ci. Sai me kike son ci? Na ce an ce a dinga cin gasasshiyar kaza da 'ya'yan itatuwa sosai da kuma ɓargon kifi. Dariya Fuad ya ce kin fi ƙarfin wannan baby. Ba sai kin ƙara da ƙarya ba ina kika taɓa ganin wani ɓargon kifi. Jaririn yana hannunsa na ɗora kaina a kafaɗarsa na lumshe ido zan yi bacci. Iya da Kalisa suka shigo.
Iya ta ce, to sarakan soyayya, dare yayi, ka tafi gida. Jegon ma tare za ku yi? Munafuka, shi yasa duk halin da yake ciki sai da kika wani shagayu. Dama ai na gano ki. Fahad ya dariya ya ce, iya, ai yau a nan zan kwana. Tashi ya ce zai je ya dawo. Jaririn ya mika Kalisa da fita. Bai daɗe ba ya zubgo mana kayan ci da na sha. Abun ma ya yi yawa. Iya ta dinga yi mishi faɗa. Gida ya tafi yawan ya kwanta ya huta. Bacci ya gaba da shi. Ni ma tun da ya tafi bacci nake yi, ban tashi ba sai da iya ta matsa min na bawa jariri nono, sannan na koma bacci na.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.